أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 7 ga watan Jumada Asaniya, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 2 ga watan 2 shekara ta 2020 a lissafin Turawa. Muna darasi na 61 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad, wanda muna tsakiyar bayani dangane da aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wuraren da ya je da wuraren da ya tsaya da addu'o'in da ya yi da sauransu. Idan yan uwa za su iya tunawa, yau za mu tashi ne akan gabar magana da malam yake cewa falamma tala alfajr sallaha fi awwalil waqti. Haka ne ko? Tayyib. Idan za a iya tunawa, mun tsaya ne daidai inda aka ce Annabi ya je Muzdalifa. Yanzu muna Muzdalifa, saura mana mu kwana a nan mu wuce a je a yi jifa ranar sallah, washe gari da washe garin sallah kuma sai a kammala aikin hajji insha Allah. To yayin da ya isa Muzdalifa ya yi sallah asubahi, sallaha fi awwalil waqti, Annabi ya yi sallah asubahi nan a farkon lokaci, la qablahu qat'an bi adhanin wa iqama. Ba wai yayi sallah asubahi kafin wato lokacin sallar ba kamar yadda wasu suke faɗa, ba haka ba ne. A'a, lallai a cikin lokaci yayi, da wuri-wuri yayi sallah asubahi, an kira sallah kuma an tada iqama. Summa rakiba hatta ata mawqifahu inda al-mash'ar al-haram فاستقبل القبلة وأخذ في الدعاء والتضرع والتكبير والتهليل والذكر حتى أسفر جدا. Sannan ya hau abar hawansa bayan ya idar da sallah asubahi a nan Muzdalifa a wurin sallah, ya je wani wuri da ake cewa Mash'ar haram. So wannan wuri da Annabi ya sallar asubahi a nan ne yanzu suka gina masallaci da ake ce da shi masallacin Mash'ar haram. Duk Alhaji idan ya je zai ga wani masallaci a nan da sumiya, dogon masallaci, ana sallah a wurin da asuba. Shi kuma wannan masallacin a shekara lokacin da ake sallah kenan a cikinsa. To a nan Annabi ya yi sallah, sannan ya ƙarasa nan, wato nan Mash'ar haram ɗin kenan, ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannu ya yi ta addu'a. Ka duba ikon Allah, jiya fa yini ya yi a Arfa yana addu'a. Yini ya yi a Arfa tun da ya yi azahar da la'asar, ya haɗe su a lokacin azahar, ya yi ta yin addu'a, bai gama addu'an nan ba sai da rana ta faɗi. Ya kama hanya ya taho ya zo kwana a Muzdalifa. Yanzu kaga ya kwana a Muzdalifan ranar sallah kenan, haka ne ko? A ranar sallah kenan, ranar sallah asubahin da ya da ranar sallah kenan. Ya ɗaga hannu ya fuskanci alƙibla, ya yi ta addu'a, ya ta ƙanƙan da kai, ya ta kabbara, ya ta la ilaha illallah, ya ta zikiri, har sai da rana gari ya yi haske, shine asfara jiddan, sai da ya haske tarwal. Wannan yake nuna mana wato ba mu wadatuwa da addu'a. Babu wani lokaci da bawa zai ce wai yayi addu'a ya gaji ko addu'a ta ishe ka. Shine ake cewa wai Yana ta addu'a, yana roƙon Allah a irin wannan yanayi. To ni da kai fa min babi aula. Wa waqafa sallallahu alaihi wasallam fi mawqifihi wa a'lama an-nasa anna Muzdalifata kullaha mawqif. Annabi ya tsaya a inda ya tsaya, kuma ya gaya wa mutane cewa ita wannan Muzdalifa ko ina wajen tsayawa ne, ba dole sai an je wannan Mash'aril Haram ba. Duk filin Muzdalifa din yana da faɗi, wurin tsayawa ne. Muzdalifan nan tana da faɗi har ta fara shiga hammina, sun haɗe da Mina yanzu, da Mina da Muzdalifa. Duk himomin alhazai ɗin nan ma tanti tanti daga wasu ma a cikin Muzdalifa suke. To ko nan mutum ya je ya tsaya ya addu'arsa ta yi. Kuma wannan ya nuna mana ashe bayan asubahi a ranar da aka je Muzdalifa ana yin addu'a a ranar sallah kenan a wannan wuri. Sun masara murdifan lil fadli wa huwa yulabbi fi masirihi, wa intalaqa Usama ala rijlaihi fi subaqi Quraish. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama hanya ya tafiya yana mai goya wani sahabi mai suna Fadlu dan Abbas. Tawadu'un annabi, kankan da kan annabi, yakan hau abin hawa ya goyi wani, kamar kai ka hau mashin ka goya wani. Annabi yakan hau jaki ya goya wani, ya hau doki ya goya wani, ya hau raƙumi ya goya wani, ya hau alfadari ya goya wani. Bai ce a shi annabi ne ba a san tashinsa ba, a san tsugunawarsa ba, wanda zai zauna kusa da shi ba. A'a, goyo jikinsa na taɓa jikin Fadlu dan Abbas. Allahu akbar. Usama shi kuma ta kafa ya tafi. Kaga wannan yana nuna mana muhimmancin tafiyar kafan ita kanta. Akwai lafiya. Ya kama ya tafi cikin waɗanda suka riga na Ƙuraishawa masu yin gaggawa su tafi, waɗanda suke gaba, subbaqi Quraish. Fa fi tariqihi dhalika amara Ibn Abbas an yalquta lahu hasal jimari sab'a hasayatin wa lam yaksirha min aljabali tilka al-layla kama yaf'aluhu man la ilma indahu. Ibn al-Qayyim yake cewa a hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tafiya, bayan ya goyi Fadlu dan Abbas, Usama ya tafi da kafa, sai ya ce wa Abdullahi dan Abbas shi kuma ya ce ka tsinta mun tsakuwa ƙwaya bakwai. Wato ita ce tsakuwar da zai yi jifa idan ya je Jamratul Aqaba kenan, gurin jifa a ranar sallah. Sai ya sa aka tsinta masa. Kenan wannan yana nuna ya halatta ka wakilta wani ya tsinta maka tsakuwa da za ka yi jifa da su, sabi hasayat. Kuma bai ɗauki duwatsun ya ta kakkaryawa ba. Ka san akwai wanda za su ɗauki katon dutse sai su faffasa, su faffasa. A'a, yan ƙanana ake tsatsinta, yan ƙanana wanda suke ana ce da su hasal qazf, wanda ake ɗan ɓallawa da su haka, ake iya ɗora su a ɓalla a hannu a yi jifa da su.
Motsa dabbarsa, ya zabure ta, wa asra'a sayra, yayi gaggawar tafiya. Ashe wai haka al'adarsa take, duk lokacin da ya zo wucewa ta wurin da Allah ya saukar da ba'as, azaba, narkon azaba, ya halakar da wasu a wurin, to annabi baya tafiya a hankali. Ya ce fa inna hunaka asaba ashabul fil ma qassa Allah. A wannan batnu Muhassir shine wurin da Allah ya halakar da ashabul fili, su Abrahata da suka ji za su yaƙi ɗakin Ka'aba. Daga nan Allah ya musu tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Aka kokkone su. Abun mamaki, aka ce har yanzu wurin duwatsu baka kirin, ƙasar baka kirin take, yanda ka san an yi gobara a wurin. Duk tsakuwa da kaga, duk dutsen da ka gani baki kirin za ka shi har yanzu. Shi yasa ya sauri. Ashe ba a so in dai wuri an taɓa yi wasu azaba, to kar ka tsaya a wurin, ka ƙara gaba. Walidhalika samma wadi Muhassir, Muhassir shi summiya wadi Muhassir, ake ce da shi wadi Muhassir, lianna al-fila husira fi, saboda a nan aka tsare. Me muhassar? Abinda aka tsare, aka kare shi, aka hana shi wucewa. To a nan giwa, wato wannan giwa ta Abrahata, a nan aka tsare ta da ababen hawa su, duk a nan aka halakar da su. Husira fi ay a'ya wa qata'a an dhahabi. Abin da ya faru, dabbobin giwar gagaran tafiya ta, sai kawai ta tsaya. Aka yi, aka yi, ta ƙara gaba, ta ƙara, ta kasa yin tafiya ila Makkata. Wa kadhalika fa'ala fi sulukihi al-hajar. Haka yau, haka lokacin da ya je wani gurin da ake ce da shi Hajar, shi ma wuri ne da aka yi azaba ga wasu. Annabi zai sauri ya wuce. Wa Muhassir din, in baka sani ba, barzakhun baina Mina wa Muzdalifa, wani wuri ne tsakanin Mina da Muzdalifa. Ko kana so ka gane wurin, in ka baro Muzdalifa kafin ka je Mina, to wadi Muhassir, inda aka halakar da ashabul fili, a nan wuri yake. Al-mash'ar al-haram kuma la min hadhihi wala min hadhihi. Mash'ar al-haram kuma baya batn Muhassir, kuma baya, ba ni sunan shi, baya Mina. Ma'ana wurin shi daban. Akwai Urana, barzakhun baina Arafa wal mash'ar al-haram. Akwai Urana, shi kuma wani wuri ne tsakanin wato Arafa da kuma mash'ar al-haram. Laysa minhuma, ba wai a haɗe yake a tattare da su ba gaba ɗaya. Fa Mina, Mina kuma min al-harami wa hiya mash'ar. Mina kuma tana kusa da harami, can in za ka tafi Makka kenan, wurin ibada ne. Wa Muhassir ɗin nan kuma min al-haram shi ma, wa laysa bi mash'ar, amma ba mash'ar al-haram ba ne. Wa Muzdalifa haramun wa mash'ar. Muzdalifa yana iya ɗaukar harami da mash'ar, saboda akwai boda tsakaninsa da wuraren. Urana laysat mash'aran, Urana ba mash'ar ba ne. Wa hiya min al-hilli, wato hilli ne, ba wuri ne na a ce gurin ibada ne kamar irin su Mina ko Muzdalifa ba. Wa Arafata hillun wa mash'ar. Arafa ita kuma hill ne, ma'ana an ce hillu wurin da yake kamar waje ne kuma mash'ar ne. Wa salaka sallallahu alaihi wasallam at-tariq al-wusta bayna at-tariqatayn, ko bayna at-tariqayn, wa hiya allati takhruju ala al-jamrati al-kubra hatta ata Mina. Yanzu an nuna mana hanyar da annabi ya bi. Akwai wata tariqul wusta bayna at-tariqayn. Wannan hanyoyin duk suna nan, duk ana rubuta da Larabci, yawanci ba ma ganewa ne. Amma duk har yanzu sunan da ke wuraren suna nan inda annabi, sai ga sa tariqul wusta, tariqul zato, wannan ita ce annabi. Wannan wurin dai da aka yi aikin nan aka maintain har yanzu, duk wanda ya je aikin hajji sai dai cinkoso, an sa an buɗe wasu hanyoyi daban. Tsakanin hanyoyi guda biyu a tsakiya take, hanyar da take tsakiya tariqul wusta. Wasu suna cewa wannan hanyar ta rumfa ɗin nan, akwai babban rumfa doguwa, in kun lura a tsakiya take. Ko bata mutum yayi, ya zo zai tafi Mina wajen jifa daga Muzdalifa, za ga yawanci ana binta da kafa, mutane suna ta shimfiɗa gurin, ana ta tashin alhazai, ku tashi, ku tashi. To wannan ita hanya ne ita ma da ake bi, wadda za ta kai ka Jamratul Kubra har sai ka je Mina. Fa ata Jamratul Aqaba, ko dai Jamratul Kubra ko Jamratul Aqaba, duk suna ɗaya ne. Na yi muku bayani a baya, wurin jifan guda uku ne. Akwai As-sughra wurin jifa ƙarami guda ɗaya, akwai al-wusta na tsakiya. Sai ka fara zuwa, in ka taho daga cikin Mina kenan, sai ka fara zuwa as-sughra ƙarama. To ranar sallah ba a jifan na farko, akwai na biyu shine al-wusta, ba a jifan gurin, akwai na uku na ƙarshe, Jamratul Aqaba ko Jamratul Kubra. To nan ne ranar sallah ake zuwa, sai ka wuce guri guda biyu ne. Yace fa waqafa fi asfalil wadi wa ja'ala al-bayta an yasarihi wa Minan an yaminihi. Wannan kuma an gaya mana da ya zo yin jifan ga yanda ya yi. Yanzu mu ɗauka wannan teburin da ke gabana shine wurin jifa ɗin, ramin da ake jefa dutsen. To dama ɗin nan ita ce Mina. Kamar yanzu in ka miƙe nan dama da ni ka tafi can ne Mina, bayan ta Muzdalifa, bayan ta Arfa. A dama na ɗin kenan mun taho daga can, mun kwana a can Muzdalifa. Kamar ka ce can bata ita ce Muzdalifa. To mun taho, mun taho. A nan farkon wannan titin kuma shine misalin ka ce Mina. Daga can zuwa nan shine wurin jifa. Wurin jifan a ƙarshen bodar Mina yake. Kana gama jifa a Jamratul Kubra ɗin nan, da ka tsallaka kuma za ka fara shiga Makka ne. To idan ranar sallah ne za ka ƙure tafiyar gaba ɗaya, sai ka zo wurin jifan na ƙarshe. To shine za ka je ka yi wannan jifa da wannan tsakwarkwanin da muka ɗauko su ɗazu guda bakwai. To da su ne za ka zo ka jefa a wannan guri. Ba duka ake zuba su ba, ɗaiɗai ake jefa su. Don wani ya ce ya za a zo a ɓata lokaci. Ya ɗebe su ya watsa su ya yi gaba ko ya ce ai shi ya gama. Tunda dai wai so ake dai su shiga dai sun shiga ne. Mun sha yin bayani an ce jifan shaiɗan. Amma duk a karatunmu za ku ga har mu gama bayanin aikin hajji ba za ku ji an ce jifan shaiɗan ba. Kenan suna ne muka ƙirƙirar masa. A littafi na musulunci ba za ka taɓa ji an ce jifan shaiɗan ba. An gane ko? Yawwa, amma Larabawa ma za ka suna shaiɗan, sai mutum yana jifa, "La'natullahi alayka ya shaitan." Wani shaiɗan ne wani ana ta jifa sa yanzu bai mutu ba. Yawwa, ibada ne, wannan jifa ɗin ibada ne da sauransu. To sai ya sa Mina a damansa, harami kuma a ina? A hagun ɗinsa. To shine a nan gashi a gaban ku waje gurin da ya tsaya shine alwadi ake ce, asfalul wadi. Gangare ne. Gangare shine asfalul wadi ne. Kamar Mina tana tudu, ƙarshen wurin jifan yana ƙasa. Sai ya sa ɗakin Allah a hagun ɗinsa. Ba wai ana nufin yana dab da ɗakin Allah ba ne, ma'ana a hagun ɗinsa in ka ta tafiya za ka riski ɗakin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa Mina an yamini. Wastaqbala al-jamra, ya fuskanci dutsen wurin jifan kai. Kamar wannan teburin ya fuskanci shi haka. Kaga yadda nake tsaye ɗin nan haka ake. Fuskantar wurin jifan za ka yi. Ba wai za ka yi gefe ba ne da shi haka. Wasu kaga za su sa shi a damansu sai su jefa haka suna kallon haka saboda su ba daidai ba ne. Tsayawa haka za ka yi ka fuskanci wurin jifa ɗin. Wa huwa ala rahilatihi, yana kan abun hawansa. Wannan yana nuna ashe ba laifi za ka iya jifa ko akan dabba. Faramaha rakiban ba'da tulu'i shamsi, yana kan abun hawa ya jefi wannan wurin jifa bayan rana ta fito. Bayan rana ta fito. Wahidatan ba'da wahida, yukabbiru ma'a kulli hasa, ɗaya bayan ɗaya, kowace kuma yana Allahu akbar. In ya jefa Allahu akbar, in ya jefa Allahu akbar. Wa hina idhin qata'a talbiya, daga nan ne kuma ya daina faɗan labbaik Allahumma labbaik a aikin hajji. Ma'ana tun da aka fara aikin, a nan ne ake kammala faɗin labbaik. Kenan duk gaba ɗaya wannan wuraren ana cewa labbaik Allahumma labbaik. Wannan labbaik Allahumma labbaik zikirin aikin hajji kenan. An gane? Zikirin aikin hajji kenan. To ranar sallah kenan in an yi jifa ne ake daina faɗin labbaik Allahumma labbaik. Kenan duk inda ka tarar da kanka ibada ne za ka yi wannan labbaik Allahumma labbaik. Wa Bilal wa Usama ma'ahu, a lokacin da Bilal, su Bilal an samu matsayi da daraja, yana maƙale tare da manzo Allah. Shi buƙata kawai lokacin sallah ya ce a kira. Allah karim. Da Usama suna tare da Annabi, suna masa hidima. Akhidun bi khitami naqati, suna riƙe da linzamin dabbar tasa. Shi ku lura Annabi sallallahu alaihi wasallam galiban duk inda yake ba sa barin sa shi shi kadai. Duk inda yake dole sai an samu wakilci, wani yana tare da shi saboda tsabar ƙauna. Ai ƙwarai ƙwarai. Duk inda yake za ga insha Allah da shi da wani.
Kaga ya rabu da mutane, to ya shiga gidansa. Alaihi salatu wassalam. Akwai masu gadinsa, masu tsayawa ƙofar gidansa, shigansa da fitansa. Ya Allah ya masa su saboda kar wani mummunan abu ya same shi. Shi yasa aka ce babu a duniya ba wanda suka nuna annabi ƙauna irin sahabban annabi. So dai, so ba yi ba. Sun so shi, sun ƙaunace shi, kuma kullum ƙara son sa suke. Allah ya ba shi mu'amalolin da dole masu so shi su ƙaunace shi. Kuma kowane sahabi ƙarami sai ka je yau gashi yana tare da shi. Shi duk wanda ya zo wajen sai kamar shi ne number one ɗinsa. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu da kyakkyawan mu'amala. Allah kuma ya azurta mu da son wannan annabi da aiki da abin da ya koyar da mu. Wal akharu yadhilluhu bi thawbihi min al-harr, kaji. Ɗaya daga cikin su yana riƙe da linzamin dabba, ɗaya kuma ya ɗauki tsumma yana yi wa annabi inuwa. Ka duba fa, idan wai yana tafiya wai sai su mai inuwa, sai su mai lema. Sai su sa tsumma, su sa itace, su miƙar da tsumma, su ɗaura itace. In yana tafiya suna bin sa da shi. Saboda kada rana ta taɓa shi, saboda ana son sa. Yanzu wannan bayan Allah wani ya zo ya zage su. Wani kuma shi kuma addinin sai ta tsine masa albarka. Allah ka raba mu da bata. Malam ya ce wa fihi jawazu istighlal al-harami bil al-mihmal wa nahwi. Ko al-mahmal. Ya halatta wanda yake cikin ihrami yayi inuwa kenan. Da wani abin da ake riƙe da shi, ko lema, ko wani tsumma. Kaga an ce kar ka rufe kanka. To amma in dai inuwa ne da lema, wannan ba laifi ba ne, mai wannan zai iya yi, inji Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama. Faslun, thumma raja'a ila Mina. To yanzu an je an yi jifa ko? Ba ya jifa ba? To ya sake sunan Islam, ana sa ido a kansa, ana mugun bincike a kansa. Har hotel inda zaka sauka sai ka faɗi a wani hotel zaka sauka, me zaka yi, kwana nawa zaka yi, duk shi ya jawo irin waɗannan abubuwa. Gashi nan muna kallo. Me alaƙar a ce ana jihadi saboda Allah, amma waɗanda aka fi kashewa musulmi ne? Yanzu mu jihadin da ake a duniya gabaki ɗaya, jihadin da ake gaba ɗaya a duniya, ku tsaya ku lissafi da alƙalamin ku, wai su ake kashewa? Duk fa jihadi a ƙasashen musulmi ne ake yinsa. Kun taɓa jin jihadi a America? Kun taɓa ji a Birtaniya? Kun taɓa ji a Ingila? Kun taɓa ji a Mexico? Kun taɓa ji a kaza? Me yasa jihadin kullum a ƙasashen musulunci yake? Inda aka ga musulmi suna da yawa, to nan zaka ji ruruwar jihadi yake. Me yasa ba mu ji su a can an tarar da su suna ta fafata a can ba? Mu ake kashewa, mu ake zubar da jinin mu. Kuma ajanda ce, mai hankali sai ya gane ta, wanda bai da hankali kuma sai ya bi siyasar duniya, ya zo shi kansa yana yaƙar addinin nasa. Har ma mutum musulmi kaga ya buɗe baki yana faɗin wasu maganganu, yana yin wasu aiki. Suna da kafafen yaɗa labarai na gani nasu, suna da kafafen yaɗa labarai na ji nasu, suna da propaganda da ajandar su suke yaɗawa duka nasu. Kuɗi ake kashewa don a yaɗa wannan manufar, don a kashe musulunci. Sannan kuma kun yi yawa, dole a rage muku yawa. Haihuwar ku ta yi yawa, suna ganin kuna haihuwa da yawa, kuna auren mata da yawa, kuna tara 'ya'ya da yawa, kuna cinye arzikin ƙasa. Shi ne kawai. Tabid ne za su ta bautar da ku saboda me? Ku zama kuna ƙarƙashin su. Balarabe ake cewa wai yana cewa jawwi' kalbaka yuti'uk. In kana son karenka, kaga kare cizo yake yi ko? To kana so ya maka da'a, duk cizon kare in kana so ya maka da'a, bar shi cikin yunwa. In ka jefa shi cikin tashin hankali da rudani yana yunwace, to duk abin da ka ce ya maka zai ma. Kuma in suka bar ku kuna ƙoshe, suka bar ku da wadataccen abinci, suka bar ku da fetur, kuna ɗiban fetur lami lafiya, kuka yi arziki, kasuwanci yana gudana, ba su jefa ku cikin wahala ba, ya za ku yi musu da'a? Ba za ku yi musu da'a ba. Amma yunwa ta ishe ku, an jefa muku yaƙuƙuka da tashin hankali, fashe-fashe, tada hankali, 'yan fashi da makami, ɓarayi, 'yan ta'adda, can ana sace mutane, can ana tsare hanya ana harba wasu, can ana rikicin addini, can ana faɗan Fulani da Bororoji, can ana faɗan 'yan wane ne, can ana kaza. Duk su rikita ku, su Ta Nijar an ɗauka, Chad ma ana ta bugawa, Mali ma ana ta yi. Sojojin Nijar an nuna suna ta kuka, suna wayyo Allah sun shiga uku, an jefo musu bala'i. Ina to ina za su bar ku zauna lafiya? Ba za su bar ku zauna lafiya ba. Suna lura da ku saboda kuna sallah. Duk inda ba a sallah za ga yanzu a duniya nan ne ake so zauna lafiya. Ku lura da kyau. Ka tsaya kai karatun ta nutsu. Duk inda ba a damu da sallah ba, a damu da ibada ba, to an fi ba su zaman lafiya. Wani magana da kuke ji ana cewa wai yancin ɗan adam wane ne? Yancin ɗan adam, yancin wanda ake so dai kawai. Eh, yancin wanda ake so dai kawai. Da ba a san su, duk abin da za a yi masa za a yi masa. Yanzu ga mutanen ƙasar Burma ɗin nan, Boma, Bama. Har yanzu ba malam ba a daina wutan su ba, sai a je a kama su, kafirai su kama su, a feɗe mutum yadda ake feɗe akuya. Ana ɗaukar hoto ana nuna a duniya. Gashi a YouTube kowa yana gani. Wani musulmi na Amerika ya fito yana kuka yana ya ce yanzu dan Allah ba wanda zai taimaki mutanen nan a duniya, ina yan yancin ɗan adam, ina yan Amnesty, ina yan wacece. Fiɗa a buɗe cikin mutum, a cire hantarsa, a tatsa hanjinsa, a gasa shi. Wallahi azim. Ga 'yan China nan, ga suna ana jera su a layi, ana sa su suna shan giya a dole, musulmin China. A wani ɓangare na China layi aka je sun fi mutum 1000. Kowa ga giya nan, ba ka ce musulunci ba ka shan giya ba, sai ka kurɓa. Ga 'yan China muna gani, ko azumin bara ɗin nan, gwamnatin China ta hana, ta haramta musu yin azumi. A tilas aka bi su a ma'aikatu, duk wani musulmi da yake ma'aikaci ne sai ya karya azuminsa dole. Ina yan yancin ɗan adam? Ina maganar freedom of religion? Yancin ɗan adam, yancin abu nan. Kuma ku lura, ina so ku lura, kun ga yanzu a Najeriya ko, kun ga ana maganar human right, human right ko? Ku je ku bincika ku setting ɗin human right ɗin. Billahi azim malam, yan kare yancin kiristoci ne kurum. Majority su. Na bincike ne, a duba gani. Me manufofin su ne suke aiki? Musulunci nawa ake wa illa ba sa iya magana. Yanzu muna ba mutanen Zamfara zuwa ake ana sace su ana kashe su ba. Mutanen Katsina har yau har gobe a ƙauyuka ake bi, an hana su noma, an hana su ɗiban amfanin gonarsu. Yanzu an koma Neja, mutanen Neja su kuma a kashe su, a ɗebe dabbobinsu, a hana su ɗiban amfanin gonarsu. Ina yan human rights suna ina? Billahi azimu yanzu da wata jiha ta kiristoci aka je aka yi, da jiha ce ta kiristoci aka je aka musu wannan, da duk duniya an ɗauka. Kun ta ganin turawa suna sauka daga jirgin sama sun zo su buga. Ku jinin ku an kashe ku ba komai ba ne. Wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Fatan mu Allah ya ba mu nagari shugabanni wanda za su san hakkin mu, suna tattare da kishin mu akan shugabancin da suke, su ma su rinka ƙoƙarin taimakon al'ummarsu da addini. Shine damuwar mu kullum. Mulki ne gashi nan muna da shi, mun san samu. A ta irga ma sanatoci musulmi, a ta irga ma yan majalisa musulmi, a irga ma shugaban kasa musulmi, wane ne musulmi, ministan kaza musulmi, wane ne musulmi, shugaban sojoji musulmi, sojan sama, sojan ƙasa, shugaban yan sanda musulmi, shugaban wane ne musulmi, wane ne musulmi. Amma kuma musulmi suka fi shan wahala a Najeriya. Sai su baka damar su hana ka kai aiki. In ba jajirtacce ne kai tsaye ba, ba za ka iya yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So annabi ya yi huɗuba, na yi wannan bayani ne don in nuna mana addinin musulunci addini ne da yake magana kan haramcin zubar da jini da kuma alfarmar wurare masu alfarma, a kula da su. Kuma Makka nan ita ta fi kowace daraja, kowane gari daraja. Kuma wa amara bis sam'i wa ta'a liman qadahu bi kitabillah. A wannan huɗuba dai da annabi yayi a ranar, yayi umarni da ayi da'a, ayi ladabi da biyayya ga shugaban da ya ja ku akan tsarin Allah, akan littafin Allah. Wa amara an-nasa bi akhdhi manasikihim anhu. Yace ku koyi aikin hajjin ku a wajena. La'alli la ahujju ba'da ami hadha. Allah karim. Annabi ya ce wataƙila bayan wannan shekarar ba zan sake yin aikin hajji ba. Take gaya musu, ya ce ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni a yau. Duk abin da na koya muku shine, wataƙila daga bana shikenan. Kafin su rabu ya gaya musu ba lalle ne baɗi mu sake haɗuwa ba, kuma wallahi bai dawo baɗin. Suka yi ta kuka da ya gaya musu wannan. Wannan yana nuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya kimtsa wa annabi, ya ji a Ga sunan da yawa sun yi niyyar za su yi din kuma ba su iya yi ba. Sai kai kana ta taswifi, kana jira, za mu muku kaza bayan shekara 7 in Allah ya da mun gama hada kaza din mu. Shekara 7, Alaji, tana hannun wa shekara 7? Yanzu za a ɗauke ka kai ka asibiti, kana tsammanin za ka warke ka dawo, shi tafiyar ka kenan. Kama yi sallama da iyalinka, dan wallahi ba lallai ne ka dawo ba. Nawa aka kai su asibitin ba su dawo ba? Wasa wasa ba. Kana ganin karamar cuta ce bata kai ta kawo ba. Ana zuwa da an duba sai a ce ai sai an kwantar da kai. Daga nan ka ji ana kuskus, ai ya samu matsala a kaza, sai an yi aiki. Daga magana aikin nan, Allahu alam, za ka tashi ko ba za ka tashi ba. Daga aikin shikenan sai ka ji an dawo da gawar Alhaji gida. Nawa muka binne akan haka? Nawa ne kuma za a binne su akan haka? To shi yasa ya ce gashi nan ya koya muku komai ku. Wa allamahum manasikahum, ya koya musu aikin hajji duk abu duba. Wa anzala al-muhajirin wal ansar manazilahum. Al-muhajirin mutanen Makka da mutanen Madina, kowa ya ajiye shi a mazauninsa. Wa amara nasa Allah yarji'u ba'dahu kufaran. Yace mutane, to Allah kada ku dawo kafirai, ku ridda bayan na rabu da ku. Malam, wani irin wa'azi ne mai ratsa zuciya, ya tai musu maganganu kamar ba za su sake haɗuwa ba, saboda aikin hajji ne, duniya ce ta haɗu. Ya ce to da Allah kada a ridda, kada a bar a dawo kafirai, kada a rinka faɗa. Yadribu ba'dhum riqaba ba'd, sashin su yana saran kafaɗar sashi. Kaga annabi kamar ya sani kada a yi faɗa tsakanin musulmi da musulmi, kada ka ɗau makami ka kashe ɗan uwanka musulmi, kada ka yi kaza, kada ka yi kaza. Yanzu ɗazu ɗin nan nake gani wani ɗan uwa ya turo min daga wannan, ya turo min Bournvita ɗin nan, wannan Bournvita da ake sha. Bournvita an samu wasu tsinannu marasa mutunci daga kudu ɗin nan, sai su bi sai su ɓare shi. Wannan sachet ɗin Bournvita na naira 50 ko naira 30, sai su ɓare, sai su ringa zuba guba a ciki. Sai a zuba guba, sai a zuba guba, sai a zuba guba, sai a zuba guba. Sai su sa dutsen guga. In ka ɓare shi, in ka zuba abin da ka zuba, in ka sa dutsen guga, in ka danne, sai ya kame ɗan, ba wanda zai gane. Sai ka je baka buɗe ba, baka duba ba. Daman galiban ya muke, ba farke kan muke kawai sai mu juya ciki ba, sai mu gauraya. To ka rinka dubawa. Idan ka ga wani abu da baka yarda da shi ba, kar ka. To yanzu dan Allah a karan Allah ya zaka kuɓuta daga wannan abu? Jiya ɗin nan wani ya turo mun yake gashi da bidiyo da komai, ba wai fa faɗa ba. Gashi nan wasu jami'ai sun kama su masu yin abun, an ce su yi, sun ana yi, suna yi, ana ɗauka. Wallahi malam, sachets na Bournvita iya ganin ka kawai sai a ɓare, sai a zuba guba, sai a ɓare, duk wanda ya sha sai mutuwa. Kaga suna iya saitawa in suna so su halakar da al'umma ɓangare kaza, wuri kaza. Ba wai fa kamfanin Bournvita ne suke ba, a'a, su kamfanin Bournvita sun yi, amma wasu kuma sai su saya, su ɓare katan ɗin, su zuzzuba, sai a zo a banko muku shi, a aiko muku shi. Ina za ka sa kanka? Kuma nawa aka kashe? Ga sunan masu yin ana ta musu azaba, gashi gashi nan dai. Allah ya san mutane nawa suka mutu. Sai mutum ya je ya sayo wani biskit. An yi wannan biskit ɗin saboda mai guba ne. Biskit nawa ake sayarwa a ƙasar nan wanda kana ci kuraje ne za su kama ka? Daga wannan kurajen sai ka tafi lahira. Common biskit. Sai a zo a yi maka chocolate, a nuna maka yadda ake wannan chocolate. Chocolate ɗin nan masu zaƙi da ake sha masu tsada, billahi azim, wasu da mushe ake yin su. Gashi nan ana nuna, kowa yana gani, kuma da sunan chocolate ɗin fa. Kuma sai ka je babban shago a garin ku ka gan shi. Mushe ɗin nan da ka gani, wasu ba sa jefar da shi. Da gashinsa, da kashin cikinsa, da ƙashinsa, da namansa, da komai, haka za a je a niƙe shi. Ko irin nama ɗin nan da ake na takarda ko na leda, ko irin kifi na gwangwani ɗin nan, kowa da sauransu. Wasu ma ba kifin suke zuwa, kwaɗi suke sa, a tattara kwaɗi a markaɗe su kawai a zuba maka, ka je ka ci cin kwaɗo da sunan kana cin kifi. Kuma ba naman da ba sa sawa, ko na jaki ko na kare ko na doki, ba abin da ba za su sawa. To waye zai bincika? Waye? Baka da mai bincika maka. Ƙasar da suka san me suke yi ne, duk abin da aka kawo sai an bincika. Yanzu Saudiya, ku duba Saudiya, lemo billahi azim sai ka je ka sai lemo a shago sai ga sticker a jikinsa. Lemo fa, ayaba sai ka sai ayaba sai ga sticker a jikinta. Su ba su bari a shigo musu da wani abu face sun tabbatar da lafiyarsa. In noma shi kuma za mu damu su za su noma, dole kuma akwai idon gwamnati a kai.
Aikin gwamnati yana da yawa, amma na gaya muku yanzu yaran da aka kama suna wannan abu, insha Allah idan suna da godfathers, ba abin da za a yi musu, ba abin da za a yi musu. Zan dai nuna kawai za a sake su, su je su yi abin da su. To duk wannan da ga mutum musulmi mai kishin addini wanda yake karanta nusus bai zai wannan abu ba, bai zai ba. To duka a dunkule aka maka Allah, idan hankalinka ya tashi to sai ka koma ka riƙe Allah, ka riƙe addu'a. Duk abin da zaka ci, duk abin da zaka sha, ka yi amfani da shi. Musamman mu nan ƙasar mu ta Afirka malam, wallahi ina gaya muku akwai maganganu da bayanai waɗanda Allah ya sauwaƙe. A rayuwar tamu ta duniya kadai idan ka je yadda muke rayuwa, wato kai ka ce mu kam a bayan duniya ma muke rayuwa, ba a cikin duniya ba. Allah nake gaya muku. Yanzu abubuwa da yawa ake kawo mana expired abu, wanda bature fa ya rubuta in ya kai wannan shekarar haramun ne a ci shi. Ya yi expire ya lalace, amma wallahi sai a yi tirela 100,000 na abu ya yi expire. To waye ma yanzu yake shiga shago zai sayi abu ya duba expire? Mu sha magani expire, mu ci naman gwangwani expire, mu ci kifi expire, mu sha kaza lemo expire, duk abin da ka sani expire. Shi yasa muke ciki a asibitocinmu, wani cikinsa ya kumbura yana wayyo Allah na shiga uku, wani ciwon hanta ya kama shi, wani ciwon ƙugu ya kama shi, wani matsarmawa ta kaza, wani cututtuka ne ga su nan. Majority abin da muke ci wallahi duk daga cikin abincin da muke ci ne cututtuka ne. Saboda mai ba mu da mai kula mana, ba ka da mai kula maka, ba ka da shi. Da rashin tsoron Allah wasu daga cikin musulma ba taƙawa, mu ma burin mu kuɗi. A nan garin an kama mutumin da jami'an Hizba wata ran suka kira suke gaya mu, mutum ne aka kama shi a wani guri, billahi azim wallahi tukuba tsire ce da shi, mushe yake gasa mutane. Mushe. Shi duk inda ya ji labarin wani mushe ko wani doki ya mutu haka, ko wani bijimi an kuskure ya mutu, ko wata akuya ta mutu, ko wani jaki ya mutu, ko wani abu, to shi dare yake yanka da jakarsa da kayan fiɗarsa, sai ya je ya feɗe mushe. Shi yasa kuke ganin ai in an ajiye mushe ake cewa a ƙone shi. Ku tambaya me yasa ake cewa a ƙone mushe? Doki ya mutu sai a banka masa fetur a ƙone. Saboda in ba a ƙone shi ba, wanda za su zo su yanka shi, su feɗe shi, su je su dasa ma shi a tukuba, ka tsaya a mota kana shan AC kana yin kofi na 500. Wallahi tallahi nake gaya maka. Kuma duk wani cuta ka iya samun sa a cikin mushe. Yanzu ne da dabbobin nan malam da ake ci, inda aka ci gaba, duk wata abbatuwa da ka sani, inda ake yanka dabbobi, akwai jami'an lafiya, likitoci ne na musamman na dabbobi. Babu wata dabba da za a shigar da ita sai ta shiga under screening. Sai an yi screening ɗinta, an auna lafiyarta, an duba ta da kwamfuta, an tabbatar ba cuta a tattare da ita. Dan za a iya bawa wata dabba da wata cuta ko wasu dabbobi a kiwata su da wasu cututtuka, a kawo muku su garin ku, ku yi satuttuka kuna cin su. Duk wanda ya ci wannan naman sai ya kamu da wannan cutar. Ba mu da wannan tsarin. In ma akwai kawai sai dai a ba su kawai naira 50 ko 200 kawai a matsayin an yi screening kawai a raka mutane a je a ci. In ma akwai ɗin, waye zai tsaya ya aiki? Ba abin da ya damu mutum, in dai mutum zai samu kuɗin kashewa kawai. To duk wannan halin mu ne. In waɗancan ba su yi mana ba, mu ma muna da ɗabi'u marasa kyau. Yasa muke ta wahala. Wallahi, ka je ka sayi abinci da kanka, abincin da zaka ci a gidanka ya jawo maka musiba. Allah gyara halin mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kada a yi faɗa bayansa, kada a yi yaƙi, kada ku kashe junanku, ko da takobi ko ba da takobi ba. Kuma wa amara bit tablighi anhu, ya ce duk wanda ya ji saƙona ya je ya isar. Liyuballigha shahida al-ghaib. Wa akhbara annahu rubba muballighin aw'a min sami'in. Yace ya faɗa cewa sau da yawa wanda za a isar wa saƙon daga baya sai ya fi kiyaye saƙon da aka gaya, aka faɗa ɗin sama da wanda ya jiyo ya faɗa. Yanzu misali, yanzu ba ina muku karatu ba. To yanzu ai ku yanzu directly kun ji daga gare ni. Ina son fassara muku rubba muballighin aw'a min sami'in. Yanzu kai ba ka ji ba, sai ka je gida ka koya wa matarka abin da ka ji, ko ka koya wa abokananka, ko ka gaya musu abin da aka faɗa a wajen karatu. To ba mamaki wanda ka gaya wa ɗin nan ya fi ka kiyaye abin da ka jiyo daga bakin malami. To shine amfanin in ka ji alheri ka yaɗa. Sai ka je ka koyo alheri ka koya wa ɗanka, ɗanka ya wuce ka alheri. Wa qala fi khutbatihi: la yajni janin illa ala nafsihi. Duk wanda ya jawo wato Jinaya, wani barna, kisa ko zubar da jini a kansa ya jawo. Hadisi ne na Tirmidhi a Kitabul Fitan. Mana kada mutum ya je ta da wata fitina.